قال المصنف رحمه الله, shafi na 125.
Na.
ويسقط فرض الجمعة بمرض.
25 ko da huɗu? Na karanta.
ويسقط فرض الجمعة بمرض يتعذر معه الإتيان أو لا يقدر إلا بمشقة شديدة وبتمريض قريب.
Wa yasqutu fardul jumu'ati, farillancin juma'a yana saraya, ya zama juma'a ta faɗi akan mutum baligi, bi maradin, saboda rashin lafiya. Rashin lafiya kuma ya ta'azzaru ma'ahul itiyanu, wanda itiyanu zuwa masallacin juma'a ya ta'azzaru, yake wuyata, ma'ahu tare da shi. Akwai rashin lafiya da ba za ka je da daɗi da sauƙi ba, sai ka wahala sosai. Da don ka shari'a ta rangwamta maka, ko da za ka wada sosai ɗin ka isa wurin, to an rangwamta maka ka zauna ka huta, an sauke maka sai ka warke. Shi yasa aka ce addinu yusrun, shi yasa kuma aka ce yassiru wa la tu'assiru. Idan za ka wahala a tafiyar, to kar ka je, ka zauna ka yi sallar azhar. Dama ita juma'a da azhar zuwa rana ɗaya ne, lokaci guda. Idan laruri ya zo, to ɗaya ne zai sayar, ɗaya kuma za a yi shi. Saboda haka ba a kallafa ko yi wahala ce sai an je juma'a, ko kuma matsala ta taso a gari, babu zaman lafiya, ana faɗace-faɗace da rigingimu, sannan ma an ce ka zauna a gida ka yi sallar azhar. Na.
أو لا يقدر.
Aw la yaqdiru illa bi mashaqqatin shadidatin, ko kuma mutum ba zai iya zuwa juma'an nan ba fa sai da wahala mai tsanani, sai da wahala mai tsanani zai je juma'a, to duk an sayar da ita, an sauke masa nauyinta. Na'am.
وبتمريض قريب.
Wa bi tamridi qaribin, juma'a ta faɗi akan mutum saboda jinyan danginsa na kusa. Danginka na kusa, in ka je gida ka duba a sharhi, tamridi maridin, wato qaribin, wanne ne qaribun ɗin na kusa da kai? Ka duba ka gani can da ciwon sai ya tsanani, to kar ka tafi yana shure-shure mutuwa, ka dawo ka samu rai ya tafi, sai dama na yi tsammani ba zan same shi ba, to ka yi laifi, an sauke maka juma'a. In dai kana jinyan mutum mai ciwo kuma wato na dangi kusa-kusa, kamar mahaifi ko dan uwa wanda aka haife ku tare, ko dan babbanka ko dan kawunka ko dan wani naka kusa, ko matarka da dai makamantansu, duka an rungumta. Yawa addini yana da sauƙi. Kun ga misali lokacin da ake faɗace-faɗace a gari na basasa, to ana hanawa zuwa. Idan mutum ya tafi a wannan lokacin, laifi ake rubuta masa in ya zama sanadin mutuwarsa a can, kuma za a ce jahilci ne ya sa shi, ba wai ƙwazon kishin addini ba ne. Yau addini kan bai ce ana kashe mutane a guri ka ce kuma sai ka huda ka je ba. Allah ya halicce mu don mu bauta masa ne, ba don mu mutu ba. Na.
وبخوف ظالم.
Wa bi khawfi zalimin, haka kuma an sauke maka juma'a in kana tsoron azzalimi, yuzihi, mai cutar da shi, fi malihi, a dukiyarsa.
أو نفسه.
Akwai wanda ka san lalle zai maka fashi ya kwashe maka kayanka, to ka zauna da kayanka a gida, kai sallah a da.
Aw nafsihi, ko zai daddake ka, cutar da rayuwarka, to nan ma ka zauna kai sallah a gida azahar. Na.
أو خوف نار.
Ko kuma tsoron wuta, in ana gobara a gari, kaga lalle hanyar ta gaba nan ake gobara, kar ka fita wuta ta kona ka, to nan ma ka zauna kai sallah a gida.
أو سارق.
Ko kuma akwai barayi a wurin, komin ka ka ajiye za su ɗauke, ka dawo ba takalmi, ko kuma wani ya wacce ya fiske kulanka ya gudu, ko ya fiske maka kuɗinka, to nan ma ka zauna ka kiyaye dukiyarka, ka yi sallah a da. Na'am.
أو حبس الغرماء له.
Ko kuma masu bin ka bashi, baka da abun biya, baka da kuma halin biya, lokacin biya kuma yayi, kaga lalle da sun ganka su za su haɗa ka da masu ɗamara, to nan ma ka zauna kai sallah a gida, an rangwamta maka. Amma in baka da abin biya, ba ka ƙi biya, kana jujjuyawa da mutane da gangan ba ne, nan ka yi baka je juma'a ba kana da zunubi. Yawwa.
أو حبس الغرماء له وهو مؤسر.
Shi ne, ko kuma kana tsoron masu bin ka bashi za su ɗaure ka su kai ka kurkuku in sun kama ka hanyar juma'a, kai kuma mu'sirun, ba ka da komi na biyan su, to kar ka je juma'a, ka zauna. Amma ba kana cike da akawun ɗinka kuɗin biya ka ce ba za ka je juma'a ba. Idan kana da abun biya, wajibi ne ka biya. Musulunci ya ce ka biya, bai yafe maka hukunci da za a maka ba. Na.
وبالوحل الكثير.
An yafe wa mutum juma'a in akwai laka mai yawa, laka mai yawa shakuri, za ka dawo rigar ka shafa shafa da takalmin ka duka. Da musulunci addini yusr, zauna kai sallah azhar a gidanka. Na'am.
والمطر الشديد.
Ruwan sama kamar da bakin kwarya, shi ma an rangwamta maka. Amma mai tsananin shadid wanda zai rangwamta maka zuwa juma'a, ba wai sai ya zama kamar da bakin ruwa ba, bakin kwarya ba ne. In ya kai sai ka rufe, mai mutunci sai ya rufe kansa da hannun rigarsa, daga wannan an yarda masa ya fita. Shi da ya zama ruwa mai tsanani. Yawa, kasan dai wanda sai ka rufe kanka da riganka, ai kafin ka dawo rigar ma ta jiƙe. To sai ka ga cuta ta shiga ta kama mutum. Na.
وأكل الثوم.
Haka kuma mutum ya ci tafarnuwa saboda larurin cuta, to ran da ya sha ci tafarnuwa, kare tafi juma'a, kare je ci gaba mutane warin tafarnuwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, kar ya zo mana masallaci.
والعري.
Idan mutum an sace man kayansa, bai da abin da zai saka ya je juma'a, ya zama tsirarci ya same shi, da shi ma an yadda masa zauna gida ya yi sallar azhar. Amma ƙuryin da aka yi bayani, kun koma ku duba a shari, duba mana shari ta menene aka ce wal
أي ليس عنده ما يستر عورته.
Aure da ma ya turu bihi aurata, bai da abin da zai bayar aurensa da shi. Shi da
إذ هو الواجب فقط.
Yawwa, wayar turu abin nan ko?
أي ليس عنده ما يستر عورته.
Ai laysa indahu ma yasturu auratahu.
إذ هو الواجب.
Iswal wajibu.
فقط.
Fakat la jami'ul jasadi, la jami'ul jasadi ne ko?
بدني.
La jami'ul badani. Yawwa, an gane ko?
فإن وجده بإجارة أو إعارة وجب عليه ذلك.
Yawwa.
وجب عليه حضور الجمعة، والله أعلم.
Idan mutum bai da abin da zai rufe al'aurarsa da shi, shi ne wanda juma'a take inganta da shi. Amma an ce idan akwai wanda shi dama ko yana da Ba wata na ga a gari daga ci sai sureta. Aka sace sauran kayansa, to shi ba a ɗauke masa juma'a ba. Zai fito daga jeren wando da suweta ya yawo a gari, to ba a ɗauke masa ba, sai sallar juma'a ya tafi juma'a. Amma wanda shi kamalarsa duk inda ka gan shi gaba ɗaya jikinsa a lulluɓe, ba za ka gan shi kamar da wando kawai da suweta ba. To shi ya zama da wando da suweta kana yin sauran da shi, shi ma uryun ne a wajensa. An gane ko? Kamar misali wani sarki ko wani babban attajiri ko wani babban malami, ya gansu da rauna da alkeba da abaya, sai ya zama bayan da komi sai shi da suweta kadai. Da musulunci ya rangwamta masa, uryun ne shi ma. Shi uryun ne, da uryun wani ba uryun wani ba ne. Saboda haka musulunci yana duba maslaha ta muru'a da mutunci, wanda in ka baka saba da abun ba, yanzu kamar ni ce na sa suweta da wando shiga gari, ba zan iya ba. Ya yi shekaru aro aro ba zan iya shi ba. To akwai kuma irin irin haka haka ne da dama wanda sun saba da haka ne. To duk abin da za ka ji kunya, wani kuma ya ganka shi a lafiya ko ya wani ya fito haka. To kaga wurin ne ai. Dama in mutum an gama mutunci ne ya canja kaya, to za a fara tuma ko ɗan tabuwa ne taɓa shi. To saboda haka kullum musulunci yana kare mutunci. Na sai me?
Faslun.
Wannan ko? Da ko za mu tsaya a nan mu ƙara riƙe shi sosai, inda masu tambayoyi da sauran bayanai da ɗan ƙara. Da ce da tara da yawa aka tara. Karanta kaɗan kaɗan ana bita kuma da haka aka iya. Ba ka karanta wani ya zo ya kama kuke a wajen ka karatu, sai ya yi abin ba zai yi ba. Duk abin da ka karanta ya zama kana karantar da shi. Shi abin da ake so kenan. Da za mu tashi a kan fannin salatul safar. Sunnatun shi ba sunna. Yawa alhamdulillah. Allah ya mana jagora. Kuma in akwai mai tambaya ta, in babu kuma dan ƙara wasu bayanai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, wajen bin liman.
Na?
Yayin sallama.
Na.
Liman ya sallama. Ya yi sallama ɗaya.
Na.
To cikin mamu wasu sai su yi guda biyu.
Na.
Me ingancin wannan?
Ba wani abu. Duk abin da yake kamar mustahabi ne ko sunna. Kamar misali, kaga duk wanda yake kablu haka a matsayin sunna ne aka ɗauke shi. Don an ce za a binciki littattafai a hadisai, yin kablu shine sunna. Sakewa ja'izi ne. Idan haka don wani ya yi sallah bayan ka sake hannu, shi ya yi kablu, ba wani abu. Akasi da liman ba komai ba ne a nan. Ya domin ita komai aka dubi asali. Farko farko an yi sallah da sadalu, sai aka fara kablu. Da wani balarabe ya zo daga waje yana sallah sai ya yi sadalu, bai san ana kabalu ba a lokaci. Sai annabi ya daga hannunsa ɗaya ya ɗora a kan, ya daga hannunsa na dama ya ɗora masa kan na hagu a ƙirjinsa, ya ce haka za ta faru, haka za ka yi. To sawa da annabi ya masa haka shine haka ya zama sunna. Kuma annabi an ce duk sallolin da ya iya rayuwarsa da jama'a ƙablin yake yi. Amma mu abin da ya sa muka samu sadarwa Afirikiya, wanda ya shigo da musulunci ta Afirikiya, Afirka ma'ana, Ta yamma ne musulunci ya ci mana ta Libya da Misira, ta masabar Ibn Qasim. Ibn Qasim cikin ƙaunulukansa ne ya ce ƙablu makruhi ne, amma yana zama makruhi in ka yi haka da nufin dogaro ya zama makruhi. In ka yi hakan ba da nufin dogaro ba, ka yi da nufin koyi da sunna, ce to sunna ne. Amma in ka yi da nufin dogaro, ka ne ka nuna ƙasƙantar da kai ga mai tsoron Allah, to wannan shi ne zai zama ba a so. Yawa shi ne. Saboda haka liman misali yana sallah sai ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kai kuma ma mun kace alhamdulillah kawai ka kama, duk ba wata matsala. Da iktilaf a cikin wannan matsaloli, kai naka daban, shi daban, ba cikin arkan ɗin. Sallama ta farkon ita ce sallama farilla, da ka yi ta sallah ta kare. Ta biyun nan sunna ce, ta uku ba sunna ce. Yawa, daga farilla ne aka ce ku yi ɗaya, ba a ɗauke maka farilla ba sai karanta Fatiha kaɗai a inda liman yake karanta a madadin saura. Ko da masu tsanantawa na cewa kowane hali sai ka karanta Fatiha, su ma dole za su yarda da liman yana ɗaukewa mamunsa farillancin Fatiha. Idan ka zo ka samu an gama karatu, an yi ruku'i, sai ka yi ruku'i da su, kana ƙirga wannan raka mala'ikan ka same ta, ko ba karanta Fatihar ba, kan ka zama an gama da ita. To kaga ce dole, ko da mutum ya ce masabarsa ba ta ce haka ba ma, dole ya tafi haka ne. Yawwa, shi ne. Na. To, in babu bayani, yanzu hunturu ne. Lokacin hunturu, wanka da janaba, haiba, jinin biki, sun dace da lokacin sallah, a yi su a lokacin sanyi ko ɗari. Musamman lokacin ɗari ne, amma duk akan ce sanyi, amma yanzu ba a Hausance, a ƙa'idance, yanzu ba za ka tambayi mutum yaya sanyi ba, sai ka tambaye shi yaya ɗari. Lokacin damuna, ruwa ya jika ƙasa, ya jika bango, ya jika ko'ina, sannan za ka tambayi mutum yaya sanyi. Lokacin damuna ba za ka ce yaya ɗari ba. Yanzu ba sanyi ake ba, ɗari ake kiransa, amma duka sakamakon guda ne, sakamakon duka sanyin ne. Ko da wannan ya zo da sunan ɗari, wannan ya zo da sunan ruwa, to sanyin ɗaya ne, abu guda ne, ka ji yana kartar jikinka. Na damuna yakan fito daga cikin ƙasa, na sama kuma, na hunturu kuma iska ne ke shigowa da shi. Shi yasa ake son mutum ya tabbatar da ya kammala wanka na janaba ko alwala cikin damuna. Da lokacin zafi za ka yi alwalaka da nishaɗi don ma ka ƙara jin sauƙin zafi. To amma lokacin sanyi, wato zai ƙara maka sanyin ne. Lokacin ɗari ma da lokacin damuna ne ma duk zai ƙara maka sanyin. To sai an daure ake kammala ko'ina kamar yadda shari'a ta ajiye. Don haka akwai bambancin lada ma a wanda ya kammala nasa a cikin hunturu da kuma tsakiyar damuna da wanda ya yi lokacin zafi, akwai bambancin lada, saboda ijtihadin su da sadaukarwarsu ya zama daban-daban. Saboda haka a kula sosai, kuma musamman gwiwan hannu da yatsu ma wani lokaci da kuma ƙafa, abin nan ƙarshen diddigen mutum, da kula sosai da taku da kaushi, tabbatar ya goggoge Sun zama sun kammala, sun wanku sosai, ba tare da inda ya zuba ruwan ya dan bushe za a fahimci ba a wanke wani wuri ba. Kula sosai, a kuma fahimtar da duk wanda ya kamata a fahimtar da su daga iyalan da mutum ke zaune da su. Sannan kuma tashi ƙiyamun laili shi ma ya fi wahala a yanzu. Zafi ma yana tashin ka a abin da lokacin zafi yana tashin ka ka fita waje ka ce bari na yi alwala na yi nafila, saboda zafi ya hana ka kwanciya. To amma yanzu ya bambanta. Da haka ƙiyamun laili sai ka daure sosai, kuma garin na dare na ƙara nausawa, dumi yana ƙara shiga jikinka. Lokacin da ya kamata ce a fijir ka tashi kamar ƙarfe 4 ko 3:30 zuwa 4 zuwa 4:30 kafin 5, da lokacin sanyin zai fara raguwa, sai ka ƙara jin ɗumi, sai bacci kuma ya ƙara miƙewa. To Allah ya samu dace, ya ba mu kuma ikon bin abubuwan kamar yadda shari'a ta zayyana mana su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai salatu ala nabi. اللهم يسر لنا امورنا مع الراحة لقلوبنا وابداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أنزل الأمن والأمانة والسلامة في بلادنا وفي أهلنا وأولادنا وأزواجنا وأصدقائنا وزملائنا ووزرائنا ووكلائنا وحكامنا وقضاتنا وتجارنا وسائر ما يهمنا في أمر ديننا ودنيانا يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.